Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya, kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan wucewar Rahina daga cikin ɗakin dadinta, Momi ta dubi da cikin damuwa da tsananin bakin ciki, ruwan hawaye yana zuba daga idanunta. Ta furta cewa, "Daɗin Usman, hakika abin da Rahina ta yi bata kyauta ba, duk da yake ba mu san musabbabin abin da ya haɗa su ba. Amma gaskiya ban ji daɗin wannan al'amarin ba." Ki daina damuwa Khadija ta, duk da ba mu san dalilin abin da ya bar ta gidan mijinta ba. Amma ki sani, zuciyata da jikina sun bani Hinat bata da gaskiya. Ni yanzu kunyan haɗa ido nake da aminina, Abubakar mai canji. Duk da kuwa na san babu abin da zai ɓata amincinmu da zumuncinmu. Baka da damuwa mijina, in dai Alhaji Abubakar ne baya da matsala, mutum ne mai fahimta matuƙa da hangen nesa, kuma ya san komai ya faru. Komai ya faru ga bawa rubutacce ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Dadi nisa ya ce, haka ne gaskiya. Amma abin da Murja ta yi min ban ji daɗinsa ba kwata-kwata. A ce auren ‘yata ya mutu, ita ce mutum ta farko da ta sanar da ni wannan mummunan labarin matuƙar ɗaci da ƙona zuciya. Na san za ta gane kuranta a nan gaba kaɗan. Ban ce a yi mata sassauci ba ko kaɗan, duk wani aiki gidan nan a saka ta ita za ta yi. Kin ga Asabe za ta samu sauƙin ragowar ayyukan gidan. Mom Khadija ta ce, duk yanda ka ce haka za a yi Alhaji. Ai ni abubuwan Murja ba sa ɓata min rai sosai, saboda ba tun yanzu ba ta fara ba. Shi ai al'amarin duniya duk abin da kaga ya samu wani ɗan uwanka, to kada ka koma gefe ka fara yi masa dariya, domin duk abin da ya samu bawa to wata rana yana iya samun ka. Shi yasa aka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa wa naka ruwa. Ai ita Murja ba a biye mata, saboda ba ta da mutunci da hankali. Mace mai tsananin son kanta da son zuciya shine kaga ba na biye wa shirminta da kishinta. Allah Ubangiji ya mana jagora, ya azama akan turba na gaskiya. Dadi ya kalle ta ya ce, amin uwar ‘ya'yana, shi yasa nake ƙara son ki, saboda akwai ki da iya magana da hangen nesa. Mummy Khadija ta yi murmushi ta ce, Daɗin Usman kenan, ni ma ina ƙaunar ka domin kai ne jigon rayuwata, abin alfahari na. Dadi ya kalle ta, kallo mai cike da matuƙar ƙauna, wani irin son Momi ne ke yawo a sassan jikinsa. A ɗazu yana cikin damuwa, amma a yanzu baƙin cikin da yake ciki ya ragu sosai. Sannan ya ja dogon ajiyan zuciya ya ce, na yi farin ciki sosai matata, Allah Ubangiji ya miki albarka. Amin amin, cewar Momi Khadija. Usman ne ya sheko da gudu cikin ɗakin yana haki da zubar da hawaye, yana zuwa ya faɗa jikin dadinsa. Dadi ya rungume sa tare da shafa bayansa alamar lallashi, domin ya san ba ƙaramin abu ba ne zai sa Usman kuka ba. Momi ta shafi kansa tare da share masa hawayen tsaf cikin tausayin ɗan da ta ce, Usman, me ya sanya kuka haka? Mama Murja ce ta iske ni ina wasa a falo, ban yi mata komai ba, ina zaune kawai sai na ji ta rufe inda duka har da mari na ta yi. Cewar Usman yana jan majina da shishsheka. Dadi ya dubi Momi cikin tsananin ɓacin rai. Kin ga abin da nake gaya miki ko? Shi yasa na so tuntuni in koya Murji hankali. Amma ke komai sai ki ce mutum yayi haƙuri. Ba zai yiwu ba, yaro na a ce ba zai saka wala a gidan mahaifinsa ba, ba zai yiwu ba wallahi. Momi Khadija ta dafa kafaɗarsa cikin raunin zuciya da sanyin hali ta ce, ka yi haƙuri daɗin Usman, kila akwai wani laifin da ta yi masa shi yasa ta hukunta sa. Ka san komai yanzu. Ba a yin sa haka kawai, sai da bincike. Usman ya yi caraf ya ce, wallahi daɗi ban yi mata komai ba, cin amana ne kawai irin nata. Dadi ya yi Momi wani irin kallo wanda sai ya sun koyar da kanta ƙasa, ya ce, ke dai na fahimci ba kya son yau a ce ga wani laifi na Murja, saboda haka zan ɗauki mataki da kaina. Ka ƙara haƙuri Alhaji, Allah yana tare da masu haƙuri. Dakata! Ba na son jin wata magana daga bakinki. Faɗan daɗi ya kasa da maganar ta cikin matuƙar hasala sosai. Ta tausasa murya ƙwarai ta ce, ka saurari magana ta Alhaji, ka fahimce ni da idon basira. Shi yaro da kake gani ba a son a dinga goya masa baya domin gudun taɓarɓarewar tarbiyyansa. Sannan ɗa na kowa ne, duk abin da ta yi masa, walau na kyautatawa ne ko na zalunci, ita da Allahnta. Tana gani ai ga rabonta, domin shi Allah ba azzalumin sarki ba ne. Dadi ya yi ajiyan zuciya sannan ya ce, na fahimce ki Khadija, na haƙura, dama komai duniya yana da iyaka. Momi ta ƙara ƙawata fuskanta da murmushi, ta jingina jikinta a jikin daɗi, ta ce yauwa mijina, shi yasa nake alfahari da kai. Usman, tashi ka je ɗakinka, kar ka tsaya a falo balle wani abu ya sake shiga tsakaninku. Usman ya ɗago da jajayen idanunsa waɗanda suka kumbura saboda kuka sosai ya ce, to Momi, Dadi, na bar ku lafiya. Dadi ya shafi kansa yana murmushi mai kyau, tare da tsananin so da kuma tausayin ɗan nasu Usman, domin yana son yaron akwai haƙuri da juriya a rayuwarsa ya ce, ba matsala Usman, me kake so in siya maka idan na fita? Usman bayan ya kai bakin ƙofa ya jiyo da fara a fuskansa ya ce, Dadi na, duk abin da ka siyo min zan yi farin ciki da shi sosai. Yayi, za ka ga saƙona idan na fita, Uzi boy, cewar daɗi.
"Okay Daddy," cewar Usman ya sanya kai ya fita, sannan ya janyo musu ƙofar ɗakin ya rufe. Momi dai ta yi shiru sai murmushi take a fuskanta. Daddy ya juyo ya ce, "Ke kin yi shiru tun ɗazu, kin bar mu muna ta surutu baki ce komai ba." "Me zan ce Daddyn Usman? Ai ka riga ka gama magana, ba sai na yi ba." Daddy ya dariya ya ce, "Ko? Eh mana, me kake so in ce bayan magana ka ta wadatar?" "Haka ne matata." Bayan kwana 2, Abba Abubakar ya dawo daga harkokin business ɗinsa daga Cairo. Ya Abdulmajid shi ma ya je har gidansa ya kwaso luggage ɗinsa, ya mayar gidan mahaifinsa. Affan kuwa da Luba da Ummi su suke ba su kula na musamman, suna ba shi madara wanda yake sha kuma yake gina masa jiki. Sannan Luba ke yi masa wanka ta sanya masa kaya tare da goya su a bayanta tamkar ɗanta. Domin ba ƙaramin so take yi wa Affan ba. Saboda so da kulawa take yi wa Affan, shi yasa kowa a gidan yake matuƙar ƙaunanta, musamman Ammi da ya Majid. Duk abin da take so shi suke mata, ba sa son ɓacin ranta ko kaɗan a rayuwa. Shi yasa take matuƙar ƙoƙari wurin jajircewa domin ta kula da Affan da tarairayarsa sosai. Abdulmajid ne a jingine yana tunanin rayuwar aurensa da Rahinat. Hawaye ne masu matuƙar zafi da raɗi suka wanke masa fiska. Ba wai rabuwarsa da Rahinat ne ke ƙona masa rai ba, a'a, abin da ke ƙona masa rai shine yana take tsananin nuna masa ƙiyayya da rashin so, kamar wani yana da mugun hali ko kuma muguwar rayuwa. Shi dai ya san yana da matuƙar farin jini da yawan samun saƙonnin soyayya daga 'yan mata daban-daban, amma har yanzu babu wacce ta shige zuciyanta yake kuma matuƙar mata so da ƙauna kamar Rahinat. Duk abin da take masa wulaƙanci da ƙasƙanci iri-iri, bai ji san da yake mata ya ragu ba ko kaɗan a zuciyarsa. Sai ma ya ji ina ma ina ma ina ma a ce bai kore ta daga gidansa ba, ina ma a ce za ta fahimci cewa shine masoyinta na gaskiya. Soyayyar da yake mata ya wuce baki ya iya furtawa ko kwatantawa. Alal hakika ya san Allah ya jarabce sa da tsananin ƙaunarta. Yana roƙon Allah Ubangiji ya sanyaya masa zuciyarsa, ya ba sa juriya da haƙurin rashinta a duniyarsa. Abba Abubakar yana zaune da newspaper a hannunsa yana dubawa, yayin da ɗayan hannunsa ke riƙe da kwaf ɗin madara yana kurɓa kaɗan-kaɗan. Yana ajiyewa a saman center table, Ammita take zaune a gefensa, tana jiran ya kammala duk abin da yake yi. Bayan ya shanye madaran ya jiyo ya ce, "Hajiya, ina sauraron ki, dama kin ce min akwai magana da kike so ki sanar min mai muhimmanci sosai." Amma ta gyara zamanta sannan ta ce, "Dama akan maganar Abdulmajid ne da matansa Rahinat." "Subhanallahi, me ya same su? Wani daga cikin su babu lafiya ne?" Faɗan Alhaji Abubakar Aliyu mai canji. Ammi ta jijjiga kai cikin jimami da fargaban maganar da za ta furta, sannan ta ce, "Ko ɗaya Alhaji, lafiyansu kalau, kawai dai saɓani ne ya shiga tsakaninta da Majid, shi kuma ya sake ta koma gidansu." "Me? Ya sake ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle Abdulmajid an yi sakarin yaro, yanzu a ce har ya saki diyar mutane ba tare da ya yi shawara da ke ba? Haƙiƙa a yau zai gamu da ɓacin raina. Me yasa ma kika bar Rahina ta wuce gidansu ba tare da kin ji dalilin da yasa ya sake ta ba? Yaro ya zo ya nemi ɓata mana zumunci a banza? Duk laifinki ne Maryam. Yanzu ga yaman ƙaryan da ya sharara miki na dalilin sakin matar tasa." Ka yi haƙuri ka daure domin mu yi magana na fahimta da juna Alhaji, domin gujewa afkawa cikin nadama da na sani. Abin da Abdulmajid ya gaya min na rashin mutunci da wulakancin da Rahina ke masa bai dace ba kwata-kwata a ce matarsa ce take masa. Ya sanar min da cewa tun farkon aurensu har zuwa yanzu bai san wani abu farin ciki ba sai bakin ciki, tsangwama, rashin so, rashin kunya, rashin mutunci, duk shi take masa a kowane lokaci. Haba dan Allah, mutum da gidansa? Ke Maryam, bana son ɗaurewa ƙarya gindi. An yi a gaba gare ki ne? Sannan ki min bayani dalla-dalla da bani hujjoji masu ƙarfi da ma'ana sosai. Zan tara su da kaina in ji dalilin wannan sakarci na yara. Yara ga baki ɗaya sun girma, amma ba su san sun girma ba? Abban Majid kenan. Ko ba a yi a gaban na ba, na san yadda Majid yake ƙaunar Rahinan, ba zai taɓa sakin ta haka kawai ba. Sannan tsakanin mata da miji ai sai Allah, amma kada ka bari ka kira Abdulmajid sai ya yi maka bayanin gamsasshen abin da zaka fahimta sosai. Ki ƙyale su Hajiya, idan muka tara mitin a kansu za su yi bayani a gaban kowa da kowa. Ta nan ne za a iya sanin mai gaskiya da mai ƙarya. Amma ki sanar masa cewa idan aka yi mitin na ji cewa shine bashi da gaskiya, wallahi sai ya gane kuransa. Domin ba zai mayar da ni dattijon banza ba. Sannan saboda shirme da wuta irin na Majid, ya raba uwa da ɗanta Affan. Ya zo da shi gidan nan, wai to ma, wa zai dinga bashi nono da bashi kulawa da ta dace? Au, kana bani mamaki sosai. Wallahi ta ce ba za ta raini ɗansa ba, sai ya bar mata shi ta kashe sa? Lalle baka san ƙiyayya ba, babu abin da bata sawa Alhaji. Na san cewa babu abin da ƙiyayya bata sawa Hajiya, amma ya kamata ya mata raguwa ko domin yaron da ke tsakaninsa Affan. Kin san babu daɗi yaro ya tashi ga mahaifinsa baya tare da mahaifiyansa, to daga wannan lokaci zai iya shiga cikin kowane hali. Tabbas haka ne gaskiya. To yaran zamanin nan wannan al'amarin nasu Alhaji sai dai Ubangiji Allah ya shirya mana kawai. Good, yanzu kika yi addu'a da ta dace. Amin ya rabbi. Sakina. Sakina ce kwance shime-shime a jikin Faruk, tana yi masa shagwaba da sagarci. Shi kuma sai biye mata yake yana shafa jikinta yana lumshe idanu dan tsantsan daɗin da yake ji. Sakina sai ƙara narke masa yake yi tare da yi masa wani irin salo mai rikita da tunanin ɗan adam.
Faruk sai limshe idanu yake yana buɗewa. Cikin karuwanci da kisa da kisisina, ta shafi gemunsa ta ce, "Mijina." Ya buɗe idanunsa tar a kanta da ƙyar saboda jijjikinsa ya mutu saboda buƙatuwa ya ce, "Na'am, saki baby na." Ta marairaice fuskanta kamar za ta yi kuka, sannan ta yi kalan tausayi sosai, cikin makirci da munafurci ta ce, "Rashida ce baka nan, ta kama ni da faɗa ta yi min dukan mutuwa, tana zagina da na iyayena, har da ce min karuwa annobar gari, wai sai da ka gama sani na a ƴa mace tun a waje sannan ka auro ni. Da mama ta ji muna faɗa shine ta zo ta raba mu, amma ƴar talikan nan ta rufe idanunta tana ta zaginta da surfa mata ruwan bala'i kala-kala. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. In taƙaice maka dai, abun babu daɗin ji bare sarwaro wallahi." Ta kwashi labarin ƙarya da gaskiya ta gaya masa akan faɗan su, babu kunya bare tsoron Allah. Bayan ta gama gaya masa ƙarya da gaskiya, bacin rai ne ya bayyana ƙarara akan fuskan Faruk. Idanunsa sun yi jawur, jijiyoyin kansa sun tashi ruɗuɗu saboda tsananin baƙin cikin Shida. Zuciyarsa sai zafi da ƙuna take masa, amma ya daure ya ce mata, "Yanzu duk Rashida ce ta aikata waɗannan abubuwan, amma baki sanar da ni da wuri ba, balle in ɗauki mummunan mataki a kanta." Cikin rashin sanin muhimmancin rantsuwa da rashin tsoron gamuwarta da Allah ta ce, "Na rantse da Allah idan ƙarya ne mata, Allah ya mata sakayya tun a nan duniya. Sannan kada in yi kyakkyawan ƙarshe mai kyau a rayuwata masoyina." Ba sai kin rantse ba mai saki, wallahi na yadda da ke fiye da tunaninki, saboda haka a yau Rashida sai ta ɗanɗane kuranta a cikin gidan nan. Cikin kisa ta ce, "Asha, ban fa gaya maka domin ka jibgi matarka ba. Na sanar maka ne saboda kada ta wuce gona da iri a shegantakarta. Domin akan ka ne nake rage mata, ni ma ba ni da kyau wajen rashin mutunci. I know what I'm doing, my Sakinat. Na san kina da haƙuri da kawaici, saboda haka give me just 30 minutes. Okay, babu damuwa, amma kar ka daɗe sosai, ka ji mijina? Don't worry yourself, ina zuwa yanzu nan zan dawo. Cewar ya Faruk kenan, ya fice daga cikin ɗakin Sakina. Bayan fitan ya Faruk a ɗakin Sakina ta bushe da wani irin mahaukacin dariya. Cikin farin ciki da nishaɗi na tuku da ta shirya wa Rashida, ta ƙirƙirar dariyar mugunta har da faɗuwa ƙasa ta ce, "Dama na gaya miki, kishi da ni bala'i ne, masifa ne. Babu gudu babu ja da baya, saboda haka sharri da kulle-kullen makirci yanzu kika fara ganin sa, sai na nuna miki ni guguwar annoba ce, duk inda na ratsa sai na yi barna. Sai na nuna miki ke karamar 'yar iska ce, bakin kishi yanzu muka fara yin shi a cikin gidan na Rashida." Haka dai ta ci gaba da jin daɗinta na makirci da munafurcin da ta shirya, har da girgiza da rawa take a cikin ɗakinta, bayan ta gaji ne ta samu ta zauna domin ta huta. Ya Faruk ya isa ƙofar ɗakin Rashida da ƙarfi, babu sallama babu annuri ko kaɗan akan fuskarsa. Shida tana ganin sa hankalinta ya tashi, zuciyarta sai bugawa yake da ƙarfi ras, ras, ras. Kallon cikin idanunsa kawai ta yi, ta gane ba alkhairi ne ya kawo sa ba. Tana ba wa Nabila nono tana sha, bayan ta ƙoshi ta ajiye ta a saman kushin da ke gefenta. Ta ɓoye tsoro da fargabanta ta ce, "Lafiya kuwa ya Faruk ka zo kai tsaye?" Faruk ya banka mata uwar harara mai cike da tsananin tsananta a fuskansa. Sannan ya yi mata wani irin kallo mai cike da tsagorar ƙiyayya. Da kire buɗi baki cikin tsakura ɓacin rai ya ce, "Lafiyar uwarki ce ta kawo haka, shegiya mara tarbiyya da rashin iya magana." Rashida ta sha jinin jikinta sosai, zuciyarta sai bugawa take saboda ta tabbatar yau kashinta ya bushe. Babu shakka. Ta sa a zuciyarta kuma ta gano zugo shi aka yi, lalle yau akwai yaƙi kenan, ta faɗa cikin zuciyarta. Sannan ta dube su ta ce, "Me ya kawo wannan zagin ya faru? Ta ya duk wani abu kaɗan in ya haɗa mu, kake haɗawa zagi har da mahaifiyata? Ya kamata ka daina irin waɗannan abubuwan domin yanzu mun fara haihuwa. Kada ka manta, akwai yarinya a tsakaninmu. Bai dace da taso ta ga babu jituwa a tsakaninmu ba. Mahaifiyata ce, kuma a ganina mahaifiyarka ce, ko babu komai, ta baka iyaka aura, don Allah mu daina wasu abubuwan ya faru, babu kyawu ko a musulunci." Faruk ya jawo gashin kanta ya riƙe da ƙarfi a hannunsa. Shida ta yi kuwa da ƙarfi tana hawaye raɗaɗi. Ciwon wannan riƙon take ji sosai a cikin kanta. Muryanta yana rawa ta ce, "Please leave me alone ya Faruk. Me na tare maka a rayuwa da ka tsane ni?" Ya dube ta da jajayen idanuwansa cikin gada da bakar zuciya ya ce, "Don ubanki ni zaki yi wa'azi saboda kin raina ni? Sannan maganar na tsane ki to na tsane ki din. Sai me? Ina tabbatar miki a yau zaki san kin zagi mahaifiyata da kuma matata Sakina. Sakina kuwa har kiranta da kalmar karuwa kika yi, bugu da ƙari wannan bai ishe ki ba, sai kin ce mata wai sai da na gama sanin ta ya mace kafin na aure ta." Rashida tana ƙoƙarin fiske gashin kanta amma ƙarfin su ba ɗaya ba. Ba ta da wata dabara kuma fita, sai ta fara roƙonsa da yayi haƙuri tana cewa, "Wallahi tallahi yayi ban faɗi wannan maganar ba. Na dai kira ta da kalman karuwa, sannan ƙarya take min ban zagin ma." Tas, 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 ya ɗauke ta da muggan maruka guda uku, bai bari ta ƙarasa maganarta ba. Ai kuwa sai ta ga duhu da taurari, ta fita daga cikin hayyacinta. Bel ɗin da ke ƙugunsa ya banye, ya dinga jibga mata kamar Allah ne ya aiko sa. Nan da nan Shida ta fara ihu da kururuwar neman agaji, amma ina, su Hajiya Karima suna jinta suka yi kunnen uwar shegu da ita. Shi kuwa duk inda ya samu a jikinta bugawa kawai yake yi. Jin kukan Rashida ya sa Nabila ta tsorace sosai, sanadin haka ita ma ta sa kuka sosai.
Rashida tana jin kukan ‘yarta, babu halin ɗaukar ta saboda ita ma ceton take nema. Haka ya ci gaba da dukanta sai da ya faffasa mata jiki, ya yi ruɗu-ruɗu da kwanciyar bel. Jikin nan nata ya jajir, alamar ta sha wuya sosai kuma ta ci bugu. Numfashi da ƙyar yake fitowa daga bakinta, sai zubar da jini yake yi. Bayan ya ga ta galabaita, ya daina dukanta tare da mayar da bel ɗinsa mazauninsa. Ya nufi wurin Nabila da ke kuka, yana jijjiga ta domin ta yi shiru. Sannan ya ɗauke ta ya fice da ita daga cikin ɗakin, ya nufi ɗakin Hajiya Karima, mahaifiyarsa. Hajiya Karima tana cin naman kaza tana shan Nutrimilk. Sai ga Faruk ya shigo da Nabila ɗauke a hannunsa. Tana ganin sa ta ba da fara'a fuskar da murmushi ta ce, "A a a a, yaron albarka, kai ne ka zo da kanka da jikanya ta Nabila?" Faruk ya zauna kusa ga mahaifiyarsa, sannan ya asa mata Nabila a saman cinyanta ya ce, "Eh Hajiya, da kaina na kawo ta saboda na ji irin rashin mutunci zagin da Rashida ta yi muku, shi yasa na hukunta ta na yi mata dukan wulakanci." Hajiya Karima ta bintsire baki kamar mai tausayi ta ce, Faruk, da ka ƙyale ta tun farko da baka dake ta ba in dai saboda ni ne ka dake ta. Yarinyar na Rashida kake gani ba ta da mutunci ko kaɗan. Shi yasa ni ban fiye shiga cikin sha'aninta ba. Ba ta da tarbiyya da zuciyan ƙwarai. Wallahi fa kawai don tana faɗa da amaryanka shine nace su bari. Ina faɗin haka, kar ka so ka ga yadda ta rufe da cin mutunci tozarci iri-iri. Wai ita ɗiyar ɗiban albarka. Bata gaji mutunci ba, dama duk inda zuri'ar Murja take ba na ƙwarai ba ne, dangin tsiya ne kuma mugun iri. Faruk da yana sauraron maganar mahaifiyarsa yana mamakinta, saboda shi a nashi ganin ta san Rashida ba ɗiyar mutunci ba ce, amma ta bi duk hanyar da za ta bi domin ganin ya aure ta. Ko da yake, tun farko ta sanar da shi domin su raba Hajiya Murja da dukiyar da suke satarwa Alhaji Ibrahim ne, wato mahaifin Rashida kenan. Shi yasa ta yi matuƙar ƙoƙari wajen haɗa auren su, kuma sun ci nasara. Idan ba ku manta ba, da wannan dukiyar ne ya amfani ya auro Sakina. Yayi murmushi ya ce, "Hajiya, idan ban hukunta Rashida akan zagin da ta yi miki ba, ai ban ci kaɗan halas ba. Kuma ni ina zaune da ita ne bisa umarninki saboda bana son ta ko kaɗan a raina. Da zaki bani izini da na sake ta kowa ya huta." Ka dakata da sakinta a yanzu Faruk, mu bar su har zuwa gaba. Saboda ba mu gama moran dukiyan ubanta ba, sannan akwai wani tarko da nake son ɗana wa Hajiya Murja, so nake ta faɗa cikin tarkon nawa. Faruk ya shafi fuskar Nabila yana mata cakulkuli, ita kuma sai ƙirƙirar dariya take yi. Ya dago kansa ya kalli cikin idon Hajiya Karima. Ya daga kafaɗarsa ya ce, "Duk abin da kika yi daidai ne Hajiyata, ba matsala, ina tare da ke. Lalle na yarda da maganar Hausawa da suke cewa bariya ba ta yi gudu dan ta yi rarrafe ba. Allah ya maka albarka ɗana." Amin Hajiyata, ai ke uwata ce, duk abin da kike yi ban da tamkarki a duniya, cewar Faruk. Haka ne dan Hajiya, faɗan Hajiya Karima tana murmushin jin daɗi. Faruk ma yi mata murmushi sannan suka ci gaba da firarsu cikin nutsuwa. Zara tana goye da baby Zainab a bayanta tana wanke wa ya slip on the waist ɗinsa. Yayin da ta duka tana wankin sai zai ta fashe da kuka, amma da ta taso tsaye sai ta yi shiru. Zara sai mita take tana cewa, "Kai, wannan yarinyar da shigen kuka kike. To ya kike so in yi ne? Ba damar in duka sai ki samun kukan banza? Abban zai, please come and take her." Salim da yake zaune a falon yana jin ta yayi biris da ita kamar bai ji ta ba. Ya ci gaba da danne-dannen wayarsa yana browsing. Zara ta ga ta yi magana baya amsawa, ta ja bakinta ta yi shiru tare da ci gaba da wankinta har ta kammala. Ai kuwa zai ta yi ta kuka har ta gaji. Gama wanda ke da wuya ta wanke hannunta tare da shanya kayan, ta fice daga laundry room. Sannan a take ta nufi wurin yaye Salim. Tana zuwa ta banya zanin goyon ta miƙa wa ya Salim zai, ya amshe ta. Zara ta zumbura baki cikin shugaba da bata fuska ta ce, "Haba hubby, shine kana jina ina ta kwala maka kira, but you didn't even answer me." Salim ya dube ta cikin so da ƙauna matuƙa, ya kamar ta koma masa tamkar yarinya 'yar shekara 10. Wani irin shauƙin ƙaunarta ne ke ƙara ninkuwa a zuciyarsa ya ce, "Wifey, ba kya jin magana, sai da na ce miki ki daina wahalar min da kanki, ki daina yin wankin. Kin ga Zainab ba so take kina dukawa ba, muddin tana goye a bayanki. At least ya kamata ki dan huta, kina rage wa kanki." Zara ta fito da idanunta tana juya cikin wani salo ta ce, "I'm sorry hubby, ba zan sake ba. Amma ka san ni yafi cancanta ina maka wanki. Amma tunda ka ce haka, shikenan ka hutacce ne, daga yanzu duk yanda ka ce haka za a yi." Ya shafi kumatunta yana murmushi ya ce, "Yawwa, ko kefa, haka nake son ji." Zara ta muskuta ta ce, "Abban zai, kana da labarin Rahinat kuwa?" Me yasa kike min wannan tambaya? Me yasa kika damu da waɗanda ba su damu da ke ba Zara? Cewar ya Salim. Zara ta bayyana da rashin jin daɗinta a fuskanta saboda kalaman ya Salim bai mata daɗi ba, amma ta yalwata fuskarta da fara'a ta ce, "Ba haka ba ne Abban zai, kwana biyu bana jin labarinta a wurinka ne, sannan ya zama dole in tambaye ka saboda kanwarka ce, jini guda ai dole. Kawo kuwa tunda jini guda ne ai ku dole in so ta in kuma ƙaunace ta ko domin ka ko?" Babu ƙarya a cikin maganar ki gaskiya. Ni ma yanzu na daina jin labarin ta saboda ina busy a asibiti. Amma ki bari yau idan na je gida gaida su daɗi, zan biya ta gidan Majid in gano miki Rahina. Daga baya sai ki kai mata ziyara.
Zara ta yi tsalle ta rungumi Salim tana mai farin ciki matuƙa, ta yi masa fik a goshi ta ce, "Na gode sosai hubina. Ki daina yi min godiya, ke ta daban ce a rayuwata Zara. Dole in yi maka godiya domin kai ne farin ciki na hasken idaniyata." Fadin Zara kenan wanda a take ta ƙara jin sanya Salim ɗin ya ƙara shiga cikin zuciyanta yana bin jijiyoyin jikinta. To masu sauraro, a nan zan dakata. Ina mai ƙara baku haƙuri na rashin zuwan labari jiya, duk da na sanya a kwamiti na yi sanarwa cewa labari ba zai samu daman zuwa a jiya ba sai yau, to kuma na san ba lalle ne kowa jiyan ya gani ba. To kuma still a yau ma sai muka tashi da rashin kakana na wajen mahaifiya kenan, ya rasu yau da safe, wanda shi din ma kamar na yi tunanin ko in ce muku yau labari ba zai zo ba, sai na ga to ai jiya jiya na sanar cewa yau labari zai zo. Sai kawai na ce to bari dai in daure in karanta muku labarin don na san dole za ku yi ta jira na. Ina barin addu'an ku da fatan Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa tare da sauran iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya da al'ummar musulmai baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Mu tara a gobe da yardan Allah za mu tsaya daga inda muka tsaya insha Allahu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.